A cikin wani ɗan ƙaramin ƙauye da akwai wani mutum da ake kiransa da suna Alhaji Habu. Alhaji Habu ba kamar kowa yake a cikin wannan ƙauyen ba. Ya kasance yana da katafaren babban gida, ga wani kyakkyawan doki wanda in dai ya zo wucewa da shi, kowa na ƙauyen sai ya tsaya yana kallon shi. Amma akwai wani abu tattare da Alhaji Habu. Ya kasance shahararren mai kuɗi ne wanda har sarkin garin ya fi shi kuɗi. Ba iya sarki ba, ya fi kowa kuɗi a cikin wannan ƙauyen. Ko wucewa ya zo yi, kafatanin mutanen ƙauyen nan magana suke yi a kansa. Shi kuma Alhaji Habu yana matuƙar jin daɗin wannan maganganun da suke. Alhaji Habu ya kasance irin masu kuɗin nan ne da suke son a dinga yaban su, sannan yana son ya ga kowa yana girmama shi kamar yadda ake girmama sarkin garin. Wannan shine dalilin da yasa kusan ko da yaushe yake zagaye ƙauyen nan akai-akai, saboda yana jin daɗin irin girmama shi da suke da kuma yadda mutane suke matuƙar jin tsoronsa. Akwai wani abu da Alhaji Habu bai sani ba, kasancewarka mai kuɗi da kuma jiji da kai ba ko da yaushe yake kawo farin ciki ba. Ba tare da wata jimawa ba, Alhaji Habu zai fuskanci hukunci ta inda bai tsammani ba. Bayan tarin kuɗin da yake da shi, yana matuƙar son aure. A taƙaice, duk satin duniya Alhaji Habu sai ya yi aure. Yakan shigowa cikin ƙauyen domin lalubo kyawawan mata, sannan da zarar ya ga wadda yake so, wannan zan aure ta, za ta zama matata. Da farko yana gudanar da komai akan tsari, yakan kawo duk wani abun da ake buƙata na aure kamar yadda kowa yake yi. Amma daga ƙarshe sai ya koma ganin duk wanda ya aura ma taimakon ta yi. Daga nan ne ya daina bada komai na wanda ya shafi ɓangaren aure. Daga nan komawa yayi, da zarar ya ga yarinyar da ya ji yana so, kawai ɗaukar ta zai ya kai ta gidansa. Ita kuma yarinyar da aka ɗauka ba ta da wani zaɓi face ta bi shi. Ga mutanen ƙauyen nan a cike suke da tsoron Alhaji Habu, saboda sun san yana da ƙarfin faɗa a ji a garin, ga kuma kuɗi da yake da shi. Shine dalilin da yasa suke tsoron su ce mai a'a. Gashi su kuma ba sa son su dinga rasa 'ya'yansu, sannan kuma ba su san abin da ya kamata su yi ba. Haka suke taruwa su dinga magana, me ya kamata mu yi? Kun san dai Alhaji Habu yana da tarin arziki kuma ba za mu iya ji da shi ba. Shi kuwa Alhaji Habu bai tsaya ba, ci gaba da ɗaukan duk wata budurwa da ya ƙyalla ido ya gani ba tare da ya biya wani abu wanda ya danganci haƙƙin aure ba. Haka ya koma yana tara mata wanda har ya wuce na hankali. Mutanen ƙauyen nan su ɗin ba kamar Alhaji Habu suke ba, sun kasance matalauta ne, sannan suna aiki tuƙuru wajen samar da abin da za su ci. Wani lokacin ma suna buƙatar taimako, sukan buƙaci kuɗi wanda za su samu su ci abinci ko kuma su nemi taimako idan ruwan sama ya zo ya musu ɓanna. Ba inda kai tsaye suke nufa wajen neman taimakon face wajen Alhaji Habu, saboda kowa ya san ya fi kowa kuɗi a ƙauyen. Amma Alhaji Habu ba mutum ne mai tausayi ba. Duk lokacin da 'yan ƙauyen nan suka zo neman taimako wajensa, yana cewa zai taimaka musu, amma idan har za su ba shi wani abu a maimakon wannan taimakon. Abin da Alhaji Habu yake nema a wajensu ba wai kuɗi ba ne ko amfanin gona, yana son matansu ne ko kuma 'ya'yansu. Idan kuna son taimako na, ku bani 'ya'yanku. Haka Alhaji Habu yake faɗa musu. Idan ba za ku iya biya na ba, matanku za su iya biya. Magana nan da yake faɗa wa 'yan ƙauyen nan suna matuƙar jin ba daɗi, amma kaf cikin su ba wanda yake da zarar da zai iya tanka mai. Idan suka kai ƙararsa wajen sarki, suka faɗa mai matsaltsalin da suke faruwa, sarkin nan sai dai ya girgiza kai cikin ɓacin rai, sannan ya buɗe baki ya ce, Alhaji Habu yana da matuƙar ƙarfi, ni ma ba zan iya dakatar da shi ba, saboda sarkin nan yana matuƙar jin tsoron Alhaji Habu, kamar yadda kowa yake ji. Shine dalilin da ya sa mutanen ƙauyen nan kafataninsu suka waɗa cikin tarkon Alhaji Habu. Suna matuƙar neman taimako, amma buƙatar da Alhaji Habu yake kawo musu ta yi musu girma. Kuma duk lokacin da Alhaji Habu ya zo ɗaukar 'yansu ko kuma matansu, zuciyoyinsu tana musu zafi, amma kuma ba abin da suka iya yi mai. Shi ko Alhaji Habu abin nan nasa ne ya ci gaba da girmama. Sanadiyar abin nan da yake wa 'yan ƙauyen nan, fata suka yi wata rana wani zai zo ya kawo musu agaji, saboda sun riga da sun san cewa zalunci baya taɓa ɗorewa. Wata rana Alhaji Habu ya hawo dokinsa, ya taho yana zazzagaye cikin wannan ƙauyen, wucewa ya zo yi ya kula da wata budurwar yarinya da ake kiranta da suna Abida. Abida ta kasance kyakkyawar yarinya ce, ga nutsuwa da kuma hankali. Amma akwai abin da ya bambanta tsakanin Abida da mutanen ƙauyen nan. Ba ta kallon Alhaji Habu kamar yadda kowa ke kallon sa. A maimakon yadda kowa ke girmama shi, ba abin da take yi mai face kallon banza, saboda kwata-kwata ba ta son sa. Abida ta kasance ya ce ga na hannun daman sarkin garin. Sannan mahaifinta yana ɗaya daga cikin mayaƙan garin. A lokacin da Alhaji Habu ya fuskanci yadda Abida take masa kallon banza, ya ji matuƙar haushin abin. Daga nan ne ya yanke hukuncin sai ya aure ta. Daga nan sai ta gwada mai wannan girman kan a gidansa. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, Alhaji Habu yanke hukuncin tafiya ya da Abida. Sannan bai damu ba don kasancewar mahaifinta babban mutum ne a ƙauyen. Daga nan ne inda Alhaji Habu ya yi amfani da wannan ƙarfin nasa, ya sa dakarunsa su je gidan su Abida su tawo mai da ita. Wannan barandan nasa umarninsa suka bi kamar yadda ya umarce su. Kai tsaye suka nufi gidansu Abida ba tare da sun gaishe da kowa ba, suka fito da Abida daga gidansu. Ba su tambayi kowa ba, kuma ba su faɗa wa kowa dalilin su na yin hakan ba. Kawai ɗaukar ta suka yi suka tafi da ita. Da kuwa Abida ƙoƙari ta yi na wajen daƙilewa kar su tafi da ita ta yi. Amma da yake sun fi ƙarfinta, haka suka ɗauke ta suka kai ta gidan Alhaji Habu. Shi ko Alhaji Habu yana tsaye yana jiran dawowarsu, yana murmushi na jiji da kai, yau zaki zama matata. Haka Alhaji Habu ya buɗe baki ya faɗa mata. Duk da kasancewar Abida tana cikin tsoro, Ko da wasa bata bari Alhaji Habu ya fuskanci hakan ba. Daga ƙarshe buɗe baki ta ce, "Dan an ɗauko ni an kawo ni gidanka, hakan ba shine yake nuna cewa zaka samu zuciyata ba." Shi kuwa dariya kawai ya mata, daga nan bai ƙara ce mata komai ba, ba tare da sanin cewa abubuwa suna gab da su fara canja masa. A lokacin da mahaifin Abida ya ji abin da ya faru da ‘yarsa kuwa, zuciyarsa cika ta da ɓacin rai. Mahaifin Abida yana matuƙar son ta sosai, shine dalilin da yasa ya ji a ransa ba zai taɓa bari ta auri wanda ba ta so ba. Bai ɗauka hukunci a hannunsa ba, zuwa ya samu sarkin garin ya mai bayani. Ganin shi ɗin na hannun daman sarki ne, yana jin cewa sarkin garin zai taimaka mai. Bayan ya gama faɗa mai abin da ya faru, sarkin nan yana gama saurara, girgiza kansa ya ce, "Ɗan uwana, na fuskanci raɗaɗin da kake ji, amma Alhaji Habu ya kasance yana da ƙarfi a garin nan, kuma yana da tarin arziki wanda bani da shi, sannan gashi yana da dakaru masu yawa, don haka ba zan iya dakatar da shi ba. Idan kuma na gwada yin hakan, zai waiwayo kaina ne, kuma kaga girma na zai zube a cikin mutanen ƙauyen nan." Mahaifin Abida kwata-kwata bai ji daɗin maganan da sarkin nan ya faɗa mai ba. Buɗan baki ya ce, "Ta yaya sarki wanda ake kawo mai ƙara ya biyo mutum hakkinsa yake jin tsoron wani?" Mahaifin Abida a nan ne ya san cewa ba zai dogara da sarkin nan ba. Don haka yanzu lokaci ne da zai ɗau mataki da kansa. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, mahaifin Abida ya tattara gwarazan ƙauyen nan, ya faɗa musu abin da ake ciki. Suka goya mai baya suka nufi gidan Alhaji Habu. Bayan sun ƙaraso, dakaran Alhaji Habu suka tarar sun tsatsare bakin ƙofar gida. Mahaifin Abida da mutanensa sun yi ƙoƙarin farmakar mutanen Alhaji Habu, amma sanadiyyar mutanen Alhaji Habu sun fi su yawa kuma sun fi su ƙarfi, galaba suka ci a kansu, inda suka ji wa mahaifin Abida rauni. Bayan sun dawo gida, da mutanen ƙauyen nan suka ji labarin abin da ya faru, jikinsu ne ya ƙara mutuwa, inda suka tsira tsammanin wani zai iya taimaka musu. Amma shi kuma mahaifin Abida, duk da sun mai wannan raunin, jiya ba zai taɓa haƙura ba, saboda Abida ta kasance ‘yarsa ce, don haka zai nemo hanyar da zai taimaka mata. Bayan wannan yaƙin da aka yi, mutanen ƙauyen nan kafataninsu tsoron su ruɓanya yayi akan na baya. Dama mutanen ƙauyen sun san Alhaji Habu yana da matuƙar ƙarfi, amma yanzu abin da ya faru ya gwada musu irin matuƙar ƙarfin da yake da shi. Nan suka zauna suna magana tsakaninsu, tunda har mahaifin Abida na hannun daman sarki ya kasa ja da Alhaji Habu, to waye wanda zai iya ja da shi? A nan ne suka haƙura, saboda sun san Alhaji Habu zai ɗauka duk yarinyar da ya gani yake so. Daga nan ne suka yanke hukuncin iyaye za su koma ɓoye 'ya'yansu, su kuma maza su dinga ɓoye matansu. Ƙauyen da aka sani yana cike da farin ciki shine wanda daga baki ɗaya al'amuran suka canja, inda ya zamana mutane ma tsoron fitowa suke, amma duk da wannan tsoron da suke ji, har yanzu wannan mutanen ƙauyen sun kasance matalauta ne. Sun kasance suna buƙatar kuɗi domin su siya abinci, sannan su gyara gidajensu, sannan kuma mutum ɗaya ne wanda yake da kuɗin da zai iya taimakon kowa a ƙauyen, shine Alhaji Habu. Duk da sun san buƙatun da Alhaji Habu yake kawo musu masu tsatsaura ce, haka ba yadda suka iya suke zuwa gidansa domin karɓan bashi. Idan suka karɓa aron kuɗi a wajensa, suna karɓa ne da sanin idan ba su dawo mai kuɗin da wuri ba, to tabbas zai ɗauka mataki. Za su biya da 'ya'yansu ko kuma da matansu. Haka Alhaji Habu ya ci gaba da musu a cikin wannan ƙauyen, wanda kafatanin mutanen ƙauyen nan sun gaji da abin da yake. Amma ba wanda yake da zarar da zai iya tanka masa. Har zuwa wata rana, Alhaji Habu ya tashi daga bacci, bayan ya fito bakin barandarsa, wani mutum ya hango wanda gabansa sai da ya waɗi, saboda tun da yake a rayuwarsa bai taɓa tunanin zai sake ganin mutumin nan ba. To jama'a, a dakace mu a cikin shiri na gaba domin jin ya za ta kaya da Alhaji Habu. Mun gode, sai mun haɗu a ƙarashen labarin.